شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
Huɗubobin Juma'a.
شكرا يا رب. يا منزل
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara masa ɓata, ba ka samun wani makusanci ko kuma masoyi, ballantana mai kawo ɗauki da zai agaza masa ya shiryar da shi. Mun kuma amince Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu yi magana akan kyautayi. Wato, da yawa mutane sukan yi tambaya akan menene kyautayi, kuma shin ɗan adam zai iya kyautata rayuwar shi da kanshi? Idan zai iya yi, ta yaya zai yi? Wato, wajen ansa wannan, dole ne mu dawo mu dubi yanda addinin Musulunci ya ɗauki kyautayi. Wataƙila za ku fi gane abin da na faɗa in na ce ihsani. Duk da cewa kalmar ihsani ba a mata ihsani, ba a kyautata mata. Domin wani lokaci akan ɗauki ɓanna a sanya mata suna ihsani. Wani lokaci cin hanci za a bayar sai a ce ihsani. Kaga ba a wa kalmar adalci ba. Kuma ga kyautayi ɗin nan wani abu ne wanda Allah ya wajabta shi akan komai da kowa. Hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay." Allah ya wajabta a samar da kyautatawa akan kowane abu. Kowane abu. Da haka akwai kyautatawa a rayuwarka ta kai kanka, ka kyautata rayuwarka. Wannan wajibi ne a kanka. Da yawa daga cikinmu a yau suna jiran wani ya kyautata musu rayuwarsu. Sun manta wajibi ne a kansu su kyautata rayuwarsu. Sannan kuma akwai kyautatawa a iyalai. Da yawa daga cikinmu mukan so mu yi aure, mukan so mu aihu, ba tare da kuma damuwa da kyautata iyalinmu, ya zama cewa iyalin yana rayuwa, rayuwa wacce ta dace ba.
Akwai kyautatawa ma maƙota, akwai kyautatawa iyaye, akwai kyautatawa sana'ar da Allah ya ɗora ka a kai. Yau za ka ga mutum da yawa daga cikinmu bai kyautata rayuwarsa ta hanyar kyautata sana'arsa. Kaga mutum ya riƙi sana'arsa riƙon sakainar kaci, amma kuma idan ana maganan mutanen kirki sai ya sa baki. Bai kyautata rayuwarsa ba, bai kyautata sana'arsa ba, bai kyautata wa iyalansa ba, bai kyautata wa maƙotansa ba, bai kyautata wa sauran al'umma ba, amma yana ganin kanshi a matsayin mutumin kirki. Wannan yana ɗaya daga cikin manyan matsaloli da muke fuskanta a yau, har ma muka rikice muka rasa wai ina muka dosa ne ma tukun, ina za mu kama, me za mu gyara. Wannan shine babbar ajandar da take gaban musulmai 'yan arewa a yau. Musamman tukun menene damuwarmu ne tukun, menene za mu gyara? Wannan shine babba daga cikin damuwarmu. Idan kuwa muna so mu fahimci haka, to sai mun dawo mun gane cewa addini fa ba magana ce ta ƙungiyar siyasa ba, ba siyasa ba ne. Inda ƙungiyar siyasa ce, in kuka ci zaɓe magana ta ƙare. Addini ba ƙungiyar kasuwanci ba ce. Inda ƙungiyar kasuwanci ne, kamfani ne na samun kuɗi, in kuka samu kuɗi kun huta. Magana ce ta alaƙa da mahalicci. Magana ce ta kana da kusanci da mahalicci. Kuma shi Allah bai bar addinin kawai haka ya zama na cewa duk wanda ya zo ya ce ni ne kuma ya zama ni ɗin ba. A'a, Allah sai ya sanya matakan addinin guda uku. Urar dini, malamai sun ce salasatun ne: al-islamu, al-imanu, al-ihsanu. Musulunci, wannan kowa duk wanda ya shigo masallaci musulmi ne, duk wanda ya ce la ilaha illallahu musulmi ne. Amma shin zai iya haurawa ya zama mumini? Malamai sun kafa dalili ne akan wannan da hadisin Jibrilu. Ya zo ya tambayi manzon Allah menene musulunci, manzon Allah ya gaya masa ayyukan gaba. Ya tambaye shi meye imani, sai ya gaya mishi ayyukan zuciya guda shidda, wayannan ayyukan gaba guda biyar, wannan ayyukan zuciya guda shida. Sai ce to me kyautayi? Sai ya faɗi abin da in baka lura ba sai ka ga kaman shi ne ya fi sauƙi, ƙwaya ɗaya, amma shi ya fi wuya. An ta'budallaha ka annaka tarahu. Ka dinga bautar Allah kamar kana ganin shi. In kai baka ganin shi, to ka tabbatar fa kai yana ganin ka. Sai ka kai matsayin da duk abin da za ka yi kana tuna Allah yana ganin ka, sannan ka kai muhsini. Sai ka kai wannan matsayin, duk abin da za ka yi, domin ibada ba wai sallah ce kaɗai ba, ‘yan uwa. Ibada ta haɗa da komai. Duk rayuwar musulmi in dai ya isa ya zama muhsini, to sai ya mayar da ita ibada. Saboda in ka buɗe baki za ka yi magana, in kai mumini ne, ka kai kana so ka zama muhsini, to fa sai ka tuna menene za ka faɗa. Abin nan da za ka faɗa yana da amfani gare ka kai mai faɗa, yana da amfani ga waɗanda suke iya sauraron ka, sannan yana da amfani ga waɗanda ba sa nan.
Idan baka auna maganganunka akan haka, ba za ka iya kaiwa matsayin muhsini ba. In baka kwatanta ayyukanka a wannan ma'auni, menene amfanin aikin da za ka yi gare ka? Menene amfanin shi ga wanda yake kusa da kai? Wane tasiri zai iya yi wa wanda yake nesa da kai? Wannan ba kowa ne yake da wannan hange ba sai muhsinai. Allah da ya wajabta kyautayi akan kowane abu, sai aka kawo wata magana a hadisin cewa in za ku yi kisa, ku kyautata kisa. Wanda bai san komai a addini ba sai fassara kawai, sai ya ga kamar ai in dai za ka kashe da kyau, ai shikenan ka yi ma kisan. Kar ma 'yan bindiga da 'yan kaza da 'yan kaza da suke kashe mutane a arewa su ji labari. Ka san kashe mutane a arewa har ya fara zama jiki, har ya zama ba wani abu ne da za a yi maganar shi ba, har ya zama ba wani abun damuwa ba ne. A wannan satin da ke karewa ina sauraron rediyo, ake magana da wani daga jihar Niger, ƙaramar hukumar Birnin Gwari, ya dinga lissafa ƙauyuka waɗanda yanzu babu kowa a yankin Birnin Gwari, sai da ya ƙirga guda 10. ‘Yan uwa, in aka ce maka ƙauye 10, ba fa cewa aka yi mutum 10 ba. Me aka ce maka? Ƙauye 10. Mafi ƙarancin ƙauye, average, tsaka-tsakin ƙauye, shine ka samu gidaje, iyalai guda 100. In ka samu iyali ɗaya, mafi ƙaranci ko kuma tsaka-tsaki na iyali ɗaya shine akwai mutum huɗu a ciki. Akwai mai gida, akwai matar shi, akwai 'ya'ya biyu. Kaga alal aƙalla an samu mutum 400 kenan a kowane ƙauye. Idan aka samu mutum 400 a kowane ƙauye, in an tashi ƙauye 10, an wargaza iyali 4,000. Na? A jihar Kaduna ko? Eh, a yankin Birnin Gwari. Haka kaga shi ma ya ji labarin. ‘Yan uwa, ina muka dosa kenan a irin wannan rayuwa? Ina muka dosa? Kuma sai ya zama ba abin damuwa ba ne. In kana maganar nema ake gani, to ya mutum zai zo dan ana kashe mutane, me na magana? Abin da ake nufi da in za ku kashe ku kyautata kisa, ma'ana abin da ya halatta ku kashe. Kun sani a shari'ar Musulunci duk abin da yake da rai haramun ne a kashe shi a shari'ar Musulunci duka, sai idan an samu togiya, an yi istisna'i, an ce an halatta maka kashe abu kaza. Ƙwari waɗannan ba a yadda a kashe su ba. Lokacin da ana karantar da mu muna yara, za ka ga malami yana magana akan kashe kiyashi. Malamin addinin Musulunci yana karantar da almajirai, zai dinga koya musu haramun ne ka take kiyashi ka kashe shi. Wannan sai ya sa a wancan lokaci idan mutum ya kashe kiyashi, sai ka ga jikin shi ya tsigar jikin ta tashi, yana ganin yayi wa Allah ba daidai ba, ya zai kashe abin da Allah ya halitta? Yanzu kuwa musulmi ke kashe mutane. Ko? Duk inda ake kisa a arewa, wa yake yi ne? Kaga an sarfa tana nan a bakinku, amma saboda ta yi ɗaci ba kwa son ku faɗe ta. Wane ne yake kashe 'yan arewa? Ko ka ƙi faɗa, haka abin yake. In kana da ansar da ba wannan ba, tashi ka bamu, ka ce ga wanda yake kashe mutane a arewa. Da ai mun yi ƙoƙarin mu lafta wa wasu, Abin ya ƙi zama. Ashe a wannan yanayi babban aikinmu shine mu koyar da al'umma su daina wannan kashe-kashen. Ba mu daɗa tunzura al'umma su zo kuma su sake wani sabon kashe-kashen ba. To a nan irin waɗanda shari'a ta yadda a kashe, kaman ɓera, kamar maciji, da sauran abin da zai iya cutar da ɗan adam, to in za ku kashe, ku kyautata kisan. In ma wanda aka halatta muku ku yanka ku ci ne, to in za ku yanka, ku kyautata yankan. Wannan shi ne sa aka ce Allah ya wajabta kyautayi akan komai. Shay'un ankarun nakira ne, saboda haka komai ya shiga. Hatta abin nan a wurin zamanka da kake rayuwa, Allah yana so ka kyautata shi. Komai naka, in kai musulmi ne, in kai ka kai matsayin muhsini, to komai naka ka kyautata shi. ‘Yan uwa, addini ba wasa ba ne. Magana ce ta cewa kana son rayuwarka ta gaba ta yi kyau. Kada ku yi tsammanin in an ce ku kyautata lahirarku, kamar ana nufin ku lalata duniyarku ne. A'a, Alƙur'ani ya ce, "Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirata, wala tansa nasibaka minad dunya, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, wala tabgil fasada fil ardi, inna Allaha la yuhibbul mufsidina." Ka nemi cikin abin da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira. Cikin abin da Allah ya baka na rayuwar duniya, to ka nemi lahira. In Allah ya baka lafiya, ka nemi lahira da ita. In Allah ya baka matsayi, ka nemi lahira da shi. In Allah ya baka dukiya, ka nemi lahira da ita. Duk abin da Allah ya baka a cikin duniya, ka nemi lahira. Amma wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta rabanka na duniya. Ba mai imani ba ne wanda yake rusa duniyar shi. Da rashin fahimtar wannan ya sa muka bar duniyarmu a hannun wasu mutane. Komai yana hannunsu, sai in suka ce mu toshe hanci, dole mu toshe hanci. In ba haka ba za mu mutu. An jima kuma su ce mana dole a yi, amma dai ka tsaya ka lura da kyau. In an ce maka a ma rigakafi don maganar corona, kada ka ce wai to ai yanzu za su rage mana aihuwa. A'a, ala gafarta malam, in za su rage ma aihuwa ba sai sun biyo ta nan ba. Mun riga mun bar komai namu a hannunsu. Kawai mu yi tunanin gyara rayuwarmu, mu karɓi abin da Allah ya kawo mana da niyya mai kyau, mu yi addu'a in ma wani ya zo da makirci, Allah ya mayar masa. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Ka tambaya ka ji, ko ka duba ka gani me muke kyautata wa kanmu. Ka ɗauki ayyukanmu na rayuwa, idan kowa yana kyautata aikin shi, ina tsammanin ba za ka sami 'yan bindiga ba. In dai kowa zai kyautata aikin shi, ba za ka sami 'yan bindiga ba. Idan malamai za su kyautata aikinsu, su faɗakar da mutane haƙiƙanin addini. Idan 'yan sanda za su kyautata aikinsu, su kama mai laifi kafin ya yi. In sojoji za su kyautata aikinsu, su je su wargaza taron 'yan ta'adda. In ma'aikatan gwamnati za su kyautata aikinsu, su sarrafa kuɗin ƙasa inda ya kamata, ba tare da an yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka, an yi haka ba, ƙasa za ta yi kyau, za ka samu komai ya tafi daidai. Kowa sai ya kyautata, sannan za mu ga mai kyau. Shi yasa Allah ya ce, Kar ku nemi kawo ɓanna a bayan ƙasa. Ɓanna wataƙila za ta fi firgita ka in na kira ta da suna corruption. Ba zai yiwu mu samu zaman lafiya a ƙasar da ake yin ɓarna da dukiyar ƙasa a sarari ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu mu samu zaman lafiya a ƙasar da ya kasance kowa yana sha'awan ya je ya yi ɓanna ba. A'a, za mu samu lafiya ne idan ya kasance muna faɗa da ɓanna. Allah baya son masu ɓanna, kaga yana son masu kyautayi. Shi yasa Allah ya yi umarni da abubuwa guda uku kuma ya hana abubuwa guda uku. Inna Allah ya amuru bil adali, kaji ɗaya, wal ihsani, kaji biyu, wa ita'i dhil qurba, kaji uku. Wa yanha anil fahsha'i, ya hana kuma abu uku kenan, kaji ɗaya. Wal munkari, kaji biyu, wal bagi, kaji uku. Waɗannan ukun kishiyoyin waɗancan ne. Allah yana umarni da adalci. Adalci shine ka sa abu inda yake. Wal ihsan, da kyautayi. Allah yana son duk abin da za ka yi ka kyautata. A yaƙin Badar, mushrikai sun gudu sun bar gawawwakinsu. Sai manzon Allah ya sa musulmai sahabbansa su binne gawawwakin. Da suka zo sai suna binnewa kawai haka nan ba tare da kyautatawa ba. Sai manzon Allah ya ce, Allah yana son idan ɗayan ku zai yi aiki ya kyautata aikin shi. Dole ne mu zama masu kyautatawa domin mu samu cin nasara. Ba za mu ci nasara a yanda muke muna sakaci da abubuwan da bai kamata ba. Sannan Allah yana son kulawa da makusanta. Yau da yawa daga cikinmu suna gani ɗan ɗan uwansu zai lalace saboda baban shi ya mutu. Ko baka taɓa gani ba, maraya a tsakanin musulmai ya koma tsintan bola saboda baban shi ya mutu. Don Allah baka taɓa gani ba? Ana yi ko ba a yi? To kana tsammanin kuma ka zauna lafiya? Waɗannan yaran da muka wulaƙanta su, muka ƙyale su, muka bar su ba a ilimi, su ne fa yau suke cutar da mu. Dole sai mun dawo muna kulawa da makusanta. Wa yanha anil fashai, Allah yana hana alfasha, duk abin da yake mummuna a tunanin ɗan adam, tunani mai kyau, alfasha ce. Wal munkar, da abin da yake abin kyama. Munkar iri biyu ne, akwai munkarun shari'atan, akwai munkarun adatan. Akwai abin kyama a shari'a, akwai abin kyama a al'adar mutane. Dukansu haramun ne. Duk abin da a al'adar mutane haramun ne, wato ba sa so, suna kyama, to haramun ne a addini, matuƙar bai ci karo da karantarwar addini ba. Da ƙetare iyaka kuma, Allah yana muku wa'azi domin ku wa'azantu. Kyautayi shi ne abin da ya fi kusa da kai ka aljanna, domin Allah ya ce, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Kyautayi bai da wani sakamako sai aljanna. Kana kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika me muhsinina ne, sun kasance masu kyautayi, shi yasa za su shiga aljanna. Allah sai ya faɗi masu kyautayi ɗin, yanda ake kyautayi ɗin shine ka zama kana tare da Allah dare da rana.
Kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Sannan kuma kana kulawa da haƙƙin bayin Allah, wa fi amwalihim haqqul lisa'ili wal mahrum. Ana ba da wannan haƙƙin? Ba a bayarwa. Rowa ta yi yawa a cikin al'umma, mabukata sun yi yawa, shi yasa ka ga wasu sun kasa haƙuri sun ɗau makami. ‘Yan uwa, dole ne mu zama masu kyautayi. Kyautayi yana da nufin ka kyautata rayuwarka ta duniya da ta lahira. Wannan ba zai yiwu ba sai ta hanyar ilimi. Shi yasa idan ana so ƙasa ta zauna lafiya, dole ne a kyautata ilimi, dole ne a inganta ilimi, dole ne kuma masu karantarwa su dinga ba wa mutane ilimi wanda ba zai zama musu guba ba. Domin akwai ilimin da yake guba ne, kaman abinci ne. In ka ba wa mutum abinci, gurɓataccen abinci, in ya ci ya zama masa ciwo. Haka ilimi, in kuka ba wa mutane gurɓataccen ilimi, to wallahi ba za su zauna lafiya ba. Muna fata Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya.